A daidai wannan lokaci da ake ci gaba da tattaunawa tare da ci gaba da kace-nace game da shahararren malamin Izalan nan wanda yake shi ne ainihin limamin Central Mosque na Jami'ar Bauchi, wato ATBU Bauchi, wato Profesa Mansur Isa Yelwa, ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi fa ya janye, ya ajiye aikinsa na limancin babban masallacin ita jami'ar ta Bauchi, inda al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. Wasu suna ganin cewa abin da shehin malamin ya yi bai dace ba, ta yaya za a yi ajiye aikinsa, saboda an ce saboda hukumar makaranta ta ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya dama su gina su ma masallacinsu. Da a wani fannin kuma wasu mutanen suna ganin cewa ai ajiye aikin da shi Profesa Mansur ya yi daidai, saboda Profesa Mansur ya kafa hujja da cewa ai wannan wuri da aka bayar na cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya su gina masallacin su, wannan raba kan al'umma zai yi. Saboda haka ta yaya za a yi a ce za a fara irin wannan wanda zai kawo rarraba kan al'umma? Shi tunda abin ya zama haka, ya ajiye aikinsa a matsayinsa na limamin masallaci, babban masallacin wannan jami'ar. Sai shi haɗin kan al'umma yake nema, saboda haka wannan ba zai kawo haɗin kan al'umma ba. Yanzu haka sakamakon cece-kuce da al'umma suke yi, wasu kuma suke ganin cewa ai hakan da shi limamin ya yi bai yi daidai ba, ba don komai ba, ai makarantar ba masallaci ɗaya ne da ita wanda yake jagoranci ba, akwai masallatai sun kai guda biyar a masallacin, kuma kowanne malaman Izala su shi suke jagorancin wannan masallaci. Ai tunda abin tuntuni akwai masallatai guda biyar, kuma wasu ma duk yana kan limanci, yana kan muƙaminsa aka gina, kan me bai isa bai a baya bai fito ya ce wa'annan masallatan da suke guda biyar na makarantar za su kawo kan rarrabuwar al'umma, bai kamata a ce an gina su ba, a tsaya a masallacin da yake jagoranci, Central Mosque gaba ɗaya? Bai yi haka ba, saboda yanzu an ba 'yan ɗariƙa dama su gina nasu masallacin, zai zo ya ce haka. To a yayin da mutane dai duk ake ci gaba da tattaunawa akan haka, wannan wa'annan su kawo hujjojinsu, wannan wa'annan su kawo hujjojinsu, shi ma shahararren malamin addinin Musulunci, wato a Sheikh Muhammad Nura Khalid, ya fito ya yi tsokaci inda ya bayyana ra'ayinsa tare da kawo hujjoji akan wannan ajiye limanci da Profesa Mansur Isa Yelwa ya yi. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu don jin shi ma tsokacin da Sheikh Muhammad Nur Khalid ɗin ya yi shi ma.
Daidai ba ne a dinga wasa da al'amarin zaman lafiya, musamman wajen a yi amfani da addini wajen samar da tashin hankali, kamar yadda yanzu yake nema ya faru a jihar Bauchi. Ana nema a yi amfani da addini a tada hayaniya, tunda idan aka fara cewa ba dama waɗannan su yi sallah a wuri kaza, ko ba dama waɗannan su yi masallaci, ko babu dama waɗannan su yi ibada iri kaza, to ai kaga an nemi tashin hankali kenan. Don haka muna kira ga dukkan ɓangarorin su mutunta 'yancin ɗan adam. Ba dama ka ce wani ɗan adam ba yi da 'yancin ya yi wata ibada a wani waje. Idan ka ce ba zai yi ba, to sai ya ce to bari in je ni in yi wurin ibada na na daban. To in kai mai son zaman lafiya ne, in baka je ka taya shi gina wannan wurin ibadan ba, to kuma ba za ka ce a hana shi ba. Ina jin rigimar ai akan haka ne. Akwai masallaci wanda yake yana ƙarƙashin jagorancin waɗanda suke cewa su ahalus sunna ne. To kuma akwai 'yan ɗariƙa waɗanda su kuma suna ganin ibadarsu ba ta cika sai in suna yin wazifa.
Ko zikiri suke kiran shi, ko wazifa, ko duka biyu. To amma shekara da shekaru ba a barin su su yi a wannan waje, kuma makarantar nan ta hukumar ƙasa ce, dukkan 'yan Najeriya suna da 'yancin su shiga ciki. To da haka kenan akwai 'yan ɗariƙu a makarantar nan, amma shekara da shekaru su ba sa yin irin ibadar da suka yadda ita ce musulunci a wajensu. Amma ba su tada hankali ba, suka je suka bi ƙa'idodi, suka nemi izini a hukumar wannan jami'a. Hukumar jami'a kuma ta ga a bisa dokar ƙasa ba dama a hana su, sai aka ba su dama su je su gina masallaci, in ya so sai su dinga yin wazifarsu a ciki. Nan kuma ku da ba ku yadda da yin wazifa ba, sai ku dinga yin taku sallar babu wazifa a ciki. Yanzu wannan don Allah ba shine neman zaman lafiya ba? To wanda ya ce bai yadda a yi wannan ba, don Allah ba shine mai neman tashin hankali ba? Saboda haka don Allah al'umma mu yi haƙuri mu zauna lafiya. Kada mu ce wai za mu hana wasu su yi ibadunsu ko imaninsu yadda suka fahimta.
To alhamdulillahi jama'a, Sheikh Muhammad Nur Khalid kenan aka saurari tsokacinsa akan ajiye limancin babban masallacin jami'ar ATBU, wato Jami'ar Bauchi kenan, da Profesa Mansur Isa Yelwan ya yi. An ji yacca Sheikh Muhammad Nur Khalid ya nuna cewa a wannan ajiye limanci da Prof ya yi bai dace ba. Ba don komai ba, ai jami'a ta kowa da kowa ce. Idan an hana 'yan ɗariƙa su yi addininsu, su yi ibadarsu yacce suka fahimta a ragowar masallaci, to dan an zo kuma an ba su su ma dama su gina nasu masallacin, su yi addininsu yacce addininsu na musulunci yacce suka fahimta, to ai wannan bai kamata a ce wai saboda haka a ce wai a'a za a shi Prof ya ji haushi ya ajiye limanci ba. Har ma Prof ya ƙara a bayaninsa, dama ya ƙara da cewa shi idan an ga ya dawo ya karɓi limancin nan, ya ci gaba da limancin nan, to fa sai an janye ba wa 'yan ɗariƙa wuri da su aka yi na cewa su gina masallaci. Saboda haka in an janye wannan to zai dawo, in kuwa ba a janye ba, ba zai dawo ba. Kuma baya so wani ma ya kira shi a waya ya ce bai zai ba shi haƙuri kaza kaza kaza. Shi dokarsa kawai ta dawowa da ci gaba da limancin nan, to a janye, hukumar makaranta ta janye bawa 'yan ɗariƙa waje da ta yi na su gina nasu masallacin. Wannan shine kawai ƙa'idar da shi Profesa Mansur Isa Yelwa ya sa. 'Yan uwa, me ra'ayinku a game da wannan dambarwar? Duk al'umma suna da daman kowa ya fito fa albarkacin bakinsa ya faɗi ra'ayinku. Muna so da Allah mu ji ra'ayinku a comment section. Ya kuke gani, me ra'ayinku a wannan dambarwar da take tashi? Sannan al'umma, da Allah muna nema ku yi mana subscribing, ku yi mana subscribing a wannan tasha tamu ta Albarka TV. Sabuwar tasha ce da muka buɗe. Insha Allahu za mu ci gaba. Insha Allahu za mu dinga kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci a wannan tashar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.